Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin namu na kwalliyar zamani. Tare da ni Ummu Kulsum Abdulkadir mai gabatarwa. Kamar da kuka sani, shirin namu na kwalliyar zamani shirin ne da muke kawo muku a kowane mako. Shirin kwalliyar zamani shirin ne da ya ƙunshi abubuwa waɗanda abubuwan sun danganci kwalliyarmu na zamani, kama daga kwalliyar mu ta tufafi, kwalliyar mu ta gida, kwalliyar mu ta fuska da duk wani nau'i da ya shafi kwalliyar mu. Cikin shirin namu na kwalliyar zamani na wannan makon, mun kawo muku ne bayani dangane da kwalliyar tufafi wadda aka fi sani shi da ready made na mata. A tare da ni kuma akwai babbar baƙon wacce ta kasance shahararriya kuma ƙwararriya a cikin wannan ɗinki. Za dai mu je mu daga jin na bakinta. To, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To, Madam Hajiya, ko za ki iya gaya mana sunanki?
Okay. Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Madina Musa Ilu.
To, ko za ki iya ba mu ɗan taƙaitaccen bayani yadda kika fara wannan sana'a taki ta ɗinki?
Okay. Alhamdulillah. Na fara wannan sana'a dududu bata shekara ba.
Masha Allah.
In fact, December 17 this year shi ne zan shekara ɗaya a cikin wannan sana'a. But alhamdulillah, masha Allah, mutane suna mishi kallon kamar sana'a ne wanda na fara tuntuni saboda yanda ya bunƙasa, yanda ya ɗaukaka, yanda irin, alhamdulillah.
Masha Allah. To, za ki iya mana taƙaitaccen bayani akan ɗinkunan ready-made gowns?
To, ready made, muna da ready made kala-kala. Akwai ready made atamfa, akwai material, akwai laces. So, za ka ɗinka, but you choose a nice style, wato mai kyau da zai kayatar da mai kallo ko wanda yake son ya siya, because by the time da baka yi abu mai kyau ba, ba za ta yi kasuwa ba. So unfortunately ni ina da son kwalliya, ina da son abu mai kyau. Ba an ce yabon kai jahilci ba. Zan ɗan yabi kaina a wannan lokaci saboda actually duk abin da na saka tun in fara wannan sana'a, sai na samu ɗaya biyu da ya ce, "Kai, ya yi kyau." Shi yasa tuntuni ma ina da sha'awar wannan sana'a tun tuntuni, ba yanzu ba, amma da ke komai lokaci ne. Duk abin da ka sa a gaba, sai daidan lokacin da Allah ya kaddara za ka fara, za ka fara. If not, wannan ina da sha'awar wannan sana'an tun tun da na tashi ina yarinya. I just love fashion, ina da son kwalliya. Shi yasa duk abin da na ɗinka na saka sai an siya. Saboda kuma ina tafiya da daidai da zamani, da abin da zamani yake kawowa shine nake ɗinkuna na based on zamani. Shi yasa in na ɗinka, in na ɗora, sai ki samu wannan, sai dai ki ji na ce sold out, saboda na riga na siyar da.
Masha Allah.
To, me ya jawo ra'ayinki kika fara wannan sana'a?
Shi yasa na gaya miki, ni tun ina 'yar yarinya ina da son kwalliya. I like being good. Ina so in ji kaina na yi kyau. Ko ba fita zan yi ba, zan yi kwalliya in ji na yi kyau. So tun daga nan sai na fara jin sha'awan, a'a, tun da ni ina son kwalliya, me yasa ba zan fito da wanda ni nake wa kaina in taimaka ma wasu 'yan uwa mata irin su ma su ga sun yi kyau, sun yi kwalliya? Tunda in na sa kaya, kamar yadda na gaya miki, yabon kai ba jahilci ba, zan yabi kaina a wannan lokaci, saboda duk lokacin da ko biki ne ko taro ne, duk inda zan fita in shiga da kayana, zaki ji ni kawai na fito a gida ordinarily ne, na dan fito abuna simple, ba sai na samu wanda ya yaba, "Kai, kin yi kyau, a'a, style ɗinki yayi kyau, a'a, kin yi kaza." To wannan dai baiwa ne zan ce daga Allah maybe kila, but alhamdulillah, shi ne jawo ra'ayina na shiga wannan sana'a. Kuma a cikin ikon Allah na shiga, Allah ya dafa mun, ya bunƙasa, ya kuma ci gaba.
To, ya kasuwancin wannan sana'a ta ready-made gowns?
Eh, actually duk abin da ka sa kai za ka yi with wholeheartedly, da zuciya ɗaya za ka yi shi. Amma dole ba abin da za ka yi without having a challenge.
Sosai ma kam.
So za ka yi yau ka faɗi ne, gobe ka tashi. Dama sana'a haka ta gada. You can't get it 100% perfect. So dole mukan samu matsala, most especially da customers. Bashi, a'a, a siya ba a biya ba, ko mutum ya ce maka ya haƙuri, bari zan baki gobe, jibi, but still ba damuwa dai, muna haƙuri a haka, alhamdulillah. We're still pushing, yes.
To, bari mu je hutu rabin lokaci da Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai, muna muku takaitaccen bayani ne dangane da ɗinkin ready made gown.
To, alhamdulillah.
Za mu je hutun rabin lokaci, ku dakace mu.
Wannan matsala ta zama kusan ruwan dare, kashe-kashe ya yi yawa, matsalolin kullum ƙaruwa suke, wasu wuraren ma gara jiya.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya, shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baƙi don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya. Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na kwalliyar zamani, inda muke bayani dangane da ready-made gowns. To, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
To, a yanzu tsakanin ɗinkunan ready-made gown da kuma wadda mutum zai kawo a ɗinka mishi, wanne ya fi tafiya?
Eh, alhamdulillah, ready made ya fi tafiya. Because ready made abu ne wanda za ka je kasuwa ka siya abu da ya maka kyau, ka zo ka mai style mai kyau, ka saka a siya. Kin ga ko wanda zai ɗauko ya kawo maka ɗinki, choice ɗin shi ne ya kawo maka. Kuma choice ɗin style da yake so ne zai baka ka ɗinka mishi. Kuma idan ka saka mishi price, ba lalle ne ya biya ka price ɗin da ka saka mishi ba. You guys will end up ya ce ka yi haƙuri, a'a, rage mun, a'a, yi kaza kaza. Alhamdulillah, akwai abin da ake samu a ciki, but ready made ya fi, because kai za ka yi lissafin atamfanki, za ki yi lissafin ɗinkin da kika yi mishi, ki san nawa kika saka kafin ki saida. Kuma za ki saida, in Allah ya haɗa ki da customer ɗin arziki, kina saida, cash za a baki, ki mayar da kuɗin ki a cikin aljihunki.
Masha Allah.
Kin gani? So ready made ya fi.
To, a Eh, masha Allah. To, a yanayin ready made ɗin, yadda kika kasance mai kwalliya, shin kina haɗawa da sai da gelulluka, ko kuma iya kawai kayan kike sayarwa, ko kuma za ki iya sayo mutum zaɓin gele da kika ga ya iya dacewa da kayan, in har yana da kuɗi sai ya haɗa ya saya?
Eh, to actually da ke na gaya miki na fara sana'ar nan ban ma shekara ba, sai December 17 zan shekara ɗaya da wannan sana'a. So ba na haɗa da gyalillika. In fact, na fara haɗa da gyalillika just of recent, Wanda da material ne na fara haɗawa. Tun da na fara ɗinka abaya material da atamfa, nakan haɗa shi da gele, sai kuma ordinary material plain with flowers, sai na nemo mai matching gele ne matching. Amma a ɓangaren atamfuna ban fara haɗawa da gele ba tukuna, amma a ɓangaren material da abaya mukan yi shi da gele ne set.
Masha Allah. To, kina gani a wannan zamanin namu ɗinkunan ready-made ɗin ya fi karbuwa ga su ma kansu jama'a? Domin kin san a zamani da kawai an fi sanin ka bada ɗinki wa tela, ka gaya mishi abin da zai wani. Like kaman ya kike tunanin shi ya fi karbuwa yanzu da ake yin shi?
Yes, ready made ya fi karɓuwa, kuma gaskiya actually ƙasa ta Najeriya tailors ɗinmu suna ƙoƙari. Kin ga kamar like 20 years back ko na ce 15 years back, ina daga cikin wanda suke siyan ready made daga Senegal, daga Mali, mukan aika da ɗinki har Dubai a ɗinka mana ready made. To masha Allah, yanzu duk ba abin da ɗan Najeriya, telan Najeriya ba zai iya ɗinka ba. So at least mun samu wannan ci gaba sosai. So yanzu ready made ya fi tafiya. Mu mata kan kanmu at times sai ka yi preferring ka sai ready made dan ka kai ma tela ɗinki, tun da teloli akwai halayensu wanda mu mata muna haƙuri da su, suna haƙuri da mu. Kin gane?
Musamman ma in sallah ya zo ko wani.
Thank you. Ko mu da muke da gurin ɗinki muna samun problem da tailors ɗin, because za ki samu wanda ta ce miki, "Dan Allah ina son abin nan fa, dan Allah gobe ne, a'a jibi ne," ta baki emergency. Wallahi ba lalle ba ne yayi miki.
Haka ne ko.
To amma da ke kana da tailors ɗin da suka kai biyu, uku, in wannan ba zai iya yi a wani lokacin da kake so ba, sai ka ba mu wannan sai ya maka. Amma actually ready made ya fi.
Masha Allah.
Gaskiya.
To me bambanci tsakanin shi da wanda zaka ready made da kuma wanda zaka bayar a maka ɗinki?
Kin ga kamar wanda za ka yi ready made, you sit down at your own convenience. In ma you are creative ne, ka yi creating style ɗin da kake so, ka yi shi a lokacin da kake so. Nobody is going to rush you. Ba wanda zai fitine ka, ba komai, za ka yi shi a daidai lokacin da kake so, ka saida a daidai lokacin da kake so. Amma kin ga wanda za ta kawo miki ɗinki, za ta baki time frame.
Haka ne.
A'a ina son shi gobe, a'a ina son shi jibi, a'a waye. All of that challenges dole zaki ta facing, kina irin sauri a yi mata, a yi waye, wani ma za ta tsaya a kanki ne tana Allah Allah baki gama packaging ba ta yi abu ne. Kin ga kamar jiya akwai wata customers ɗina ta kira ni ne kawai on Monday, tana da event this week. Don Allah a yi mata kaya guda uku. Na ce mata it's not going to be possible, kaya uku from Monday to Wednesday is not going to be possible. No matter how, ba za mu iya wannan aiki ba. Ce to ta rage kayan zuwa guda biyu. To biyun ma da ƙyar, jiya ba ta shiga ma ba sai dare, amma calls ɗin da ta miss calls ɗinta a waya na da irin ya fi 10. To kin ga akwai pressure a wannan sosai. Amma kin ga in dai ready made ɗina ne, no, I do it at my own convenience. The tailors ina will sit down, we do it. Duk inda akwai matsala mu gyara, mu yi waye kafin mu fara siyarwa. Amma kin ga wannan rushing akan samu matsala, sai an kai a ce a'a nan bai yi ba waye, but alhamdulillah we amend it, sai kuma a daidaita.
To a wannan baby dubiya ga yadda muka gani, akwai wani sirri da kike yi wa ready-made ɗinkin ki bayan kin ɗinka, kina sa turaren wuta ki turara shi, me wannan sirri?
Alhamdulillah. Wato sirrin shine Jidda perfume. Yes.
Masha Allah.
Nakan turara da Jidda perfume saboda Jidda perfume a turaren wuta ne ƙayatacce mai kayatarwa da daɗi da waye. So nakan turara gida, na turara kaya saboda customers suka so in suka siya kaya su ce, "A'a, Tambari Stitches, a'a mun ji kayan ki ƙanshi." Sai in ce to ku shiga Instagram ku duba Jidda perfume, za ku samu abin da ya sirrin kanshin kayan Tambari.
Masha Allah to Masha Allah, Tambari Stitches, menene saƙon da zaki baiwa musamman, zan iya cewa 'yan uwa mata, musamman uwar gida, dangane da kwalliya da gyaran jiki?
Alhamdulillah, masha Allah. A shawarar da zan ba ma 'yan uwana mata game da kwalliya shine gaskiya mace 'yar kwalliya ce. Sunan mace kwalliya. In kina mace in ba kya kwalliya, to da sauranki a mata.
Sosai ma.
Eh, musamman ni da nake son kwalliya. Ni duk wanda ya sani tun ina 'yar yarinya ƙarama, abin da zai iya ce miki a kaina, zai ce miki, "Kai, Madina 'yar rigima ce." To ba rigima ba ne, wannan kwalliya da nake yi ne sai aka manna mu a 'yar rigima ne, 'yar rawan kai ce, a kaza kaza ne. Because kwalliya yakan, musamman in kika yi aure, in ke mai kwalliya ne, wallahi tallahi yana daga cikin sirrin.
Aure da sirrin so da ƙauna a gurin miji. Ni saboda kwalliya da kika gani ina mijina yana so na kamar zai mutu.
Allah sarki, to Allah ya bar ku tare.
Amin ya Allah.
Mun gode sosai da kasancewa tare da mu.
Ni ma na gode Allah.
To masu kallon mu, kun ga dai yadda shirin namu ya kasance, inda muka yi takaitaccen bayani akan ready made gowns, wato ɗauka kayanka ka tafi da shi, tare da wato Hajiya Madina, wacce aka fi sani da Tambari Stitches. Da fatan dai wannan shiri namu ya nishaɗantar da ku kuma ya ilmantar da ku. Duka duka dai anan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai Allah ya kai mako gaba kuma za ku gamu da wani shirin. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo wannan shiri da kuma ni Ummu Kulsum da kuma baƙuwar mu da kuma ni Ummu Kulsum Abdulkadir nake ce muku ku huta lafiya.